عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
فما لي غير المصطفى البدر مأرب وفي جائزات الغير ما لي مرغب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فبحر سواه ما لنا فيه مشرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا.
عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا
إلى الذكر والهد.
هو الكامل المحمود والسؤل والمنى وأنت الحبيب المصطفى والمقرب.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا
إلى الذكر والهد.
وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق مهذب.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا
إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مسك أو أطيب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات تجلب.
عليه صلاة الله
ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا بالمصطفى الجدب يخسب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دهرا تقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Kazo ta karama. Ana fara diwani sai ga shi alƙarmawi. Allah ya saka da alkhairi. Muna wa shehi barka da zuwa. Kamar da dama mun san zai zo insha Allah. Kuma alhamdulillah ya zo a daidai gabar da za a yi diwani, don haka insha Allah shi zai karanta mana diwani da izinin Allah ya fassara mana. To yau za ku ji diwani daga masu diwani.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu ta'ala an sayyidina wa qudwatina ash-shaykh Ahmad bin Muhammad at-Tijani wa an khalifatihi wa waris asrarihi maulana ash-shaykh al-Hajj Ibrahim wa an jami'i ashabihima wa khulafa'ihima wa jami'il awliya ila yawmiddin. Bayan haka, liman gwani Malam Muhtar Dr. Hafizi, muna gaishe ka da aiki da mutanen wannan nahiya na Gadan, Kunci Gadan, tare da Gadan. Alheri ya gangame mu baki ɗaya da wannan zama mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan tafsiri na Alƙur'ani mai albarka. Muna gode Allah da ya ba mu dama muka halarta ake da mu, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara taraki. Shi Alaramma, Allah ya ƙara masa himma da manyan sabansa da su maja baƙi da ɗalibai duka, Allah ya ƙara mana himma.
Mutanen gari da sauran shugabannin gari da limaman gari da malamai da 'yan uwan almajirai na wannan gari, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Kuma abubuwan da muka ji tun daga farkon wata zuwa yau na Alƙur'ani, Allah ka sa mu aiki da abin da muka ji. Abin da aka hane mu Alƙur'ani, Allah ka hane mu da shi. Kuma Allah ka ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama jagoran mu, limamin mu a ranar alkiyama, har ijamu ya kai mu har gaban mai mu annabi mu Muhammadu sallallahu Kuma na da jan hankalin 'yan ainihin wannan zawiya mai albarka, wannan jami'i mai daraja, da a daɗa tsayawa kullum kamar yadda aka sani.
alaihi wasallam.
Saboda haka kowa ya riƙe bayan Allah. Duk wani Allah ya haska muku kan ku wannan yaushe ya zo ɗan unguwanmu, kar ku ga Allah ya ba mu imani, ya ƙara mana san ma'aiki. Shehu ya ce: Ba.
حرف الباء. فما لي غير المصطفى البدر معارب.
Babu mabukatan ta gare ni, wato daga wajen wani Mustapha, wata buƙata daga wajen wani annabi a duniya ko a lahira ban da ita.
وفي جائزات الغير ما لي مرغب.
Maliya margabu, babu makwaɗaita gare ni a cikin wato baye-bayen wani manzon Allah.
هو الكل.
Da buƙata dinna wajen annabi ne. Duk wani abin da ba daga da annabi ba ne, ba namu ba ne, ba ma babu ma ai. Ai babu. Akwai abin da ba daga annabi ba?
هو الكل.
Annabi shi ne duka.
منه الكل.
Daga gare shi ne duka kowa da kowa yake.
بطنا.
A baɗini haka abin yake.
وظاهرا.
A zahiri duk abin da ka ji ko ka gani annabi ne. Komai ka gani kuma ya bayyana daga manzo Allah ne. Babu abin da ba daga annabi ba ne.
صلى الله عليه وسلم. فبحر سواه.
Kogin wani manzo Allah komai girmansa.
ما لنا فيه مشرب.
Babu mashaya gare mu, ba mu da buƙatar shan komai sai daga kogin manzon Allah. Kogin nan ne ake sha ƙoshi ya ishi kowa.
فمن نوره الكونان.
Kasantattu biyu duniya da lahira daga hasken manzon Allah aka samar da su.
منه تفجرت علوم جميع الرسل.
Rusuli, daga gare shi aka ɓuɓɓugar da ilimin dukkanin manzanni. Duk wa allama Adama asma'a kullaha ɗin nan duk daga manzon Allah ne. Duk wani abin sani daga annabi ne. To annabi shine malamin kowa, shine ilimi. An ce wani na da ilimi, to annabi ne ilimi. Shi kaɗai ne fa almajirin Allah. Allah ne malaminsa, shi sa ya fi kowa sani.
والكل يشرب.
Kowa da kowa yana sha daga kogin manzo Allah na manzanni na ilimi.
فموسى.
Annabi Musa.
وإبراهيم.
Da Ibrahimu.
والروح كلهم توسل بالهادي الأمين.
Shine Isa, kowanne daga cikinsu ya yi tawassuli da hadi, shine mai shiryatar da bayi.
فقربوا.
Sai aka kusanta su kuma zuwa hadaran nan ta Allah.
هو الكامل المحمود.
Annabi shine cikakke, al-insanul kamil. In ba annabi ba kowa na kisi ne. Shine cikakke zahiran wa baɗinan, cikakke a halitta, cikakke a ɗabi'a. Fa wallazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nasami. Shi cikakke ne cikin komai. Abin da ake nufin cikakke a gwari-gwari, abin da ba zai ɓaci ba, ba kuma ya ɓaci, ba ya rashin kyau, shine cikakke. Yanzu misali gagarin nan ya yi fari ya kyau, da za a sa guduma a sassaƙe shi za ka ga ya ɓaci, ya yi baƙi nan, ya yi fari nan, ya yi baƙi. Shi ba kamili ba ne. Amma ma'aiki shi a jikinsa ko wani abu zai faru shi ba ya ɓaci. An fasa masa baki nan ya dare, an cire haƙori, jini ya cika fuskar. Kaga a ƙa'ida ga ɗan adam kyakkyawa sai ya yi muni ko? To shi annabi sai ya ƙara kyau. Shi ne kamala, annabi kenan. Inda duk aka juyo da manzon Allah sai kaga ya fi kowa. Da aka yi haka a Uhudu, haƙorin rabin nan ya ɓangashe, sai jini leɓensa nan da nan da nan ya fashe. Har ma ma'aiki da kansa da ya ga jini haka ya ce, kaifa khalidu, kaifa ya fulihu qaumun khalidu wajha nabihim bidami.
Wayya mutane za su rabauta sun jika fuskar annabinsu da jini? Allah ce laisa laka min al-amri shay'un, banni da su. Allah ya karɓi harkar. To kyan da annabi ya ƙara, kyan da annabi ya ƙara yi ya fi kafin ya ji ciwo, ko ya fi kafin ya yi kuka, ya fi kafin haƙorin ya fashe kyau. Dan da ya fashe haƙorin, fuskar ta jike da jini, sai na Ali ya rungume shi ya kalle shi. Ba ca iya Rasulullahi, ina ma haka Allah ika mai ta kallon ka kafi kafin ka ji ciwo kyau. To kamala kenan. Duk inda aka bullo, in kuma abin da zai dame ka ne ya sa ma zuciya kai baƙin ciki, ko ka saki matarka ranka ya ɓaci, to shi annabi idan wannan abin ya zo ya same shi, sai ya daɗa jin daɗi, ya farin ciki. Kaga kamala kenan, kai ba haka kake ba. Kamala sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne cikakke tab tab, duk waninsa tauyayye ne a komai na annabi. Shi ne a ƙa'idar tarihin rayuwa na halitta na kowane jinsi, idan shekaru suka yi yawa suka ƙaru, sai a yi rauni, a yi ƙasa. Ka kai 40 ko? To ai sai ƙasa. In dabba ce ta kai 5, 6, 7, saniyar da ta kai 10, ai sai dai a ɗaga ta saboda shekaru. To shi ma'aiki, don ka gane ya sha bamban da kowa, ka gane kamalarsa, shekarunsa suna yawa yana ƙara ƙarfi, ganinsa yana ƙara ƙarfi, jinsa yana, ɗanɗanon annabi yana ƙarawa. Amma yanzu kana haura 50, kana haura 55, kana ka zama an ba amma dabara ba, ba daɗi za ta yi ba. Ko me za a haɗa maka ka sha don ka ji daɗi, sai dai ka daure ka cije, amma ba daɗin zai kana shige 60 ka zama kaya. To shi annabi yayin da ya kai 60 ya daɗa ƙarfi, da sanda yake 20 ma bai da ƙarfin haka. Ya kai 63, nan ne ya kai kamala ta ƙarfi da Allah bai yi ba, ba zai yi ba. Wani ɗan adam ya ji lafiya ko ya yi ƙarfi ko ya yi nishaɗi irin yadda annabi ya kai nan, Allah bai yi ba kuma ba zai yi ba. Sai da ya kai ya cika, annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasulu shine abin nema.
والمنى.
Shine buri a tambayar Allah ka ba mu kaza. To Allah ka ba mu kazan annabi ne. Kazan kuma annabi ne. Shine tambaya, shine abin tambaya. Shine gabas, shine gabas, shine fuskar, shine alƙiblar masallaci annabi Muhammadu. Shine fuskar kuma da yake kallon alƙibla. Shine usulu, shine muna.
وأنت حبيب المصطفى.
Wa anta haƙiƙa kai ya Rasulullahi masoyi ne na Allah, abin zaɓin Allah kuma abin zaɓin bayinsa.
والمقرب.
Abin kusantawa kuma ga Allah.
وقد شهد الله العظيم.
Haƙiƙa Ubangiji Allah mai girma ya yi shaida.
بأنه عظيم لخير الخلق.
Cewa haƙiƙa akwai girma ga manzon Allah, cewa shi mai girma ne. Kuma ga fiyayyen halitta akwai hulkun ɗabi'o'i muhazzabun, abin rairewa, abin kyarawa, ɗabi'arsa duka kyawawa ce. Wa innaka la ala khuluqin azim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun amma liman kana yarjullah. Wanda baya son rikici a can, baya son damƙe shi, to ya koyi da manzon Allah. Yawa ɗabi'o'insa ne kawai.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
ينقاد للعبد مطلب.
Abin nema yake jawowa zuwa bawa. Abin da muke so ko? To salatin ne abin ne yake zuwa. Yanzu nan kowa ba kuɗi yake so ba. Sai ta kasuwa ka tafi neman kuɗi ko? To riƙe annabi, kuɗin ne za su same ka. Waye ne? Naira ce sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanne ya ɗauki wannan alaihi salatu lillahi summa salamu salatan biha yanqadu lil abdu madalabu, adadi guda uku ne.
Na'am.
Ko mutum ya ɗau adadin babban 1111 a ƙasha, ko mutum ya ɗau 111, 313 adadin mursalina, ko mutum ya ɗau ƙaramin adadin 111.
In dai ka ɗauki ɗaya cikin wannan ka lazumta, wallahi sai dai abin duniya ya zo maka.
Alhamdulillah.
Kuma duk abin da ka dafa yanzu nan zai zama, yanzu za ka ga abubuwa. Ko da yake an ce sufayen gadan ba su damu da abubuwa. To, a riƙe alayhi salatu lahi summa salamu salatan biha yanqadu lil abdi madalabu. Ka dinga yi kawai a dinga ganin ka fes fes, ba wani mai ba ka ce na ce illa iya ce kai suwane dai kai ludayin suwane yana kan Annabi ka riƙe.
Dawo. Alaihi salatullahi.
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Fi kulli tarfatin.
Cikin dukkanin kiftawar idan mai ido.
Kazaka salamun.
Haka nan gaisuwar Allah shi ma duk kiftawar idan mai ido, duk wani idan da ya kifta a duk halittar Allah, in dai kana da ido ya kifta, to Allah ya salati ga annabi. Kuma komai yana da ido, da wanda ka fahimci idonsa da wanda baka fahimci idon ba, da ido, duk sannan idan mai ido ya motsa ya kifta, Allah ya salati ga annabi daga nan ilal abadi.
Kazaka salamun.
Haka nan gaisuwa shi ma adadin kiftawar idan mai ido.
Mislu miskin.
Misalin almiski.
Aw atyabu.
Kamshin salatin koko ya zama mafi tashin kamshi daga miski.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan lana kullal maqamati tajlibu.
Salatin da take janyo dukkanin mukamai lana zuwa gare mu, albarkacinta duk wani abin da mutum yake nema, bismillah, wani rabin ne, ciyaman ne, ko ma menene dai, mukamai dai a duniya ko a lahira, ka riƙe, Allah zai bayar. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan lana bil Mustafa al jadbu yahsibu.
Salatin da ita ne fari yake kaucewa ya yaye daga barinmu, albarkacin abin zaɓin Allah Annabi Muhammadu.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Ma al ali.
Tare da alayensa.
Wal ashabi.
Sahabbai.
Daharan tuqarribu.
Tana mai kusanta mu zuwa ainihin hadara daren tutur albarkacinta.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya fita.
To Allah muna gaisuwa mun rasa yar uwa, Allah ya mata rahama. Allah ya raya abin da ta bari. Kuma Allah ka ba mu ikon kiyaye Allah da dokokinsa. Shi kullum Allah sai ya gwada shi ne Allah, ko sai ya gwada ya sha bamban da mu. Amma yanzu manzon Allah ra'ufu ne, rahimu, shi da yake latifu ne kuma shafuku. Baka taɓa jin an ce Allah shafuku ba. A larabci shine mai tausayi, amma Annabi Muhammadu asul ba shafuku ake ce ma ba, mushfiqu kuma ko mai tausayi. Tausayi sai manzon Allah. Da kamar kisa da karɓar rai daga hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake. Ni na yi imani kakana na 18 da muna nan tare muna shan shayi, ba zai kashe mana kowa ba, saboda tausayi, saboda tausayin manzon Allah. Yanzu kaga gashi mace ce fa ta imani, ta je ta zina, ta zo ta gaya manzon Allah, ya Rasulullahi, a yanke min hukunci, na taɓa aure amma shaiɗan ya ɗauke ni na yi zina, a jefe ni. Annabi ya shiru, ta ce, ya Rasulullahi, a jefe ni, a yi min hukuncin da Allah ya ce a yi min. Manzo Allah ya shiru sai da ta yi sau uku. Sai manzo Allah ya ce, to kai, Allah ba zai rufa wa mutum asiri ba kuma ya ƙi rufa wa kansa. Ba tausayi ba ne? Amma manzo Allah ya ce to ta je ta zauna, zinan da ta yi ta tabbatar ba ta da ciki ba tukunna. A bari a gani wata ya zo ba ta yi haila ba, ko in ta yi haila to sai a yi mata hukuncin ba ta da ciki. Kar a jefe ta ko tana da wani abu a cikinta. Wata ɗaya ta dawo ba jini, wata biyu, wata uku ciki ya fito, ciki tana da ciki. Manzo Allah ya ce to tunda a zinar da kika yi kin samu ciki, sai a bari sai kin haife. Ita kuma ga zafin imani, ta ji masu imani, ba ɗan imanin ƙarya yanzu ka dinga na je a mutu kana jin polis ka gudu ba. Ita masu jefewa take nema. Aka zo ciki ta haihu, tana haihuwa bata gama mai ta haifa ba, ta maza ta taho gurin Annabi. Ta ce, ya Rasulullahi, a jefe ni na haihu. Mai manzo Allah ya ce, ca ya baba wa Allah, Ki je mana ki shayar da ɗanki, in kin tafi ba za ba kya tausayi ne, wa zai sha da shi? Ta je ta dinga sha da yaron, tana zuwa gun Annabi, Annabi ce ta daɗa shayar da shi, bai yi bai wayo, yayi wayo, yayi ƙwari, yana cin abinci. Sannan ta zo ta ce a jefe ta, bata gudu ba. To Annabi baya so a halaka ta, amma duk yadda Annabi zai bata kafa saboda ƙarfin imani. Da ta dawo, manzon Allah da kansa ya alwala, ya ce a je a yi mata abin da ya kamata. Aka kai ta aka jefe ta. Da manzon Allah ya zo da kansa ya mata sallah, aka gyara ta, ya tsaya ya ce wannan baiwa Allah ta sai aljanna, amma ta sai aljanna da tsada. Sai yanzu ga shi wannan sai aljanna da arha. Mu riƙe Annabi, Allah ya ƙara Annabi daraja. Alhamdulillah, an gobe. Alhamdulillah, saboda haka tausayi na manzon Allah ne. Allah ba ruwansa, mu lallaba Allah ko mu bi manzon Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya maimaita mana, Allah ka sa shekara mai zuwa muna nan mu zo mu kuma zama a kuma hatama saboda albarkacin manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.